Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV a yau Lahadi 18 ga watan Almuharram shekarar 1447, wanda ya daidai ga 13 ga watan Yulin shekarar 2025. Al'ummar unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birnin Kano sun buƙaci ɗaukin al'umma da gwamnati don gyaran makarantar da suka gina fiye da shekara 20. Shugaban makarantar Malam Shehu ya yi kira yayin ganawa da Matashiya TV. A cewar al'ummar unguwar ne suka haɗa kuɗi tare da siyan fili da gina makarantar fiye da shekara 20, sai dai a halin yanzu makarantar na buƙatar gyare-gyare. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista NIMC ta musanta ɓata lokacin da mutane ke kokawa a kai, musamman ga masu son dawo da layukansu na kira. Mai magana da yawun hukumar Kayode Adegoke ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar bayan zargin da kamfanonin layukan waya suka yi na cewa matsalar ta samo asali ne daga hukumar. Al'ummar Najeriya ne ke kokawa dangane da tsaikon da aka samu yayin dawo da layukansu na kira ko kuma yin gyaran. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a Najeriya Femi Gbajabiamila ya ce ɓullar jam'iyyar adawa ta ADC zai kore shakkun da zargin mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Gbajabiamila ya bayyana haka ne a yayin da yake ganawa da manema labarai a Legas jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'ar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar jiya Asabar. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne sun hallaka 'yan sanda uku a jihar Kebbi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nafi'u Abubakar ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kai harin a hanyar Zogirma zuwa Tille da ke ƙaramar hukumar Bunza ta jihar ranar Juma'a. Babbar kotun jihar Ogun ta yanke wa wasu mutane biyu hukuncin kisa bayan samun su da hannu a kisan kai. Alƙalin kotun Justice Olugboyega ne ya yanke hukuncin yayin zaman kotun na ranar Juma'a. Mutanen biyu an zarge su ne da hallaka wata mai suna Sophia bayan da saurayinta ya gayyace ta masaukinsa. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman na ce mu wuni lafiya.